Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na nahiyar mu a mako. Shirin da kan tattauna akan abubuwan da suka shafi wannan nahiya tamu ta Afirka, musamman abin da ya shafi harkar siyasa. Yau ma dai shirin naku ya taho da bako na musamman wanda za mu tattauna da shi akan wato ainihin a maudu'in da yake cewa matsalolin rashin haɗin kai akan shugabannin Afirka da ma matsalolin tattalin arziki. Ku biyo mu domin kasancewa tare da mu. Kai tsaye za mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan. A Alhaji Alkasim Abdullahi Damagun, mu ne maka barka da shigowa cikin wannan shiri na nahiyar mu a mako mai albarka.
Na'am. Na'am.
To, kaji wato taken shirin namu na wannan rana, za mu tattauna ne akan matsaloli na rashin haɗin kai tsakankanin shugabannin nahiyar Afirka. Haka kuma daga bisani za mu gangara kan matsaloli da suke addabar tattalin arziki na nahiyar Afirka.
Na'am.
A karan farko za mu so mu ji menene kake ganin yana kawo wato ainihin tarnaƙi wajen haifar da matsalolin rashin haɗin kai a wajen shugabannin Afirka, duk da cewa kuwa su ne shugabanni jagorori waɗanda su na ƙasa za su kalla su ma su gudanar da tasu rayuwar.
To wannan matsala da take da girman gaske, ko kuma in ce wannan maudu'i mai muhimmancin gaske, maudu'i da ke magana akan wato saɓani da kuma rashin haɗin kai da yake faruwa daga da yawa daga cikin shugabannin Afirka. Ba wani abu ba ne yake kawo shi. Galiban abin da yake kawo shi shine yawancin shugabanni wani lokaci suna da son shugabancin. Yau idan da za a ce za a haɗa kan Afirka gabaki ɗaya, to kowane shugaba yana tunanin waye zai zama shugaban Afirkan idan an haɗa.
Misali idan aka haɗe ta zamanto kamar
Yawwa, misali in aka haɗe, shugaban Najeriya ne zai zama shine shugaban, ko kuma shugaba ne na karɓa karɓa, ko kuma waye zai zama shugaba? Tunda yanzu idan an ce za a haɗe misali ƙasar Afirka gabaki ɗaya, to ai kaga nahiyar ta zama kaman ƙasa ɗaya kenan.
Wato ta dunkule kamar yadda ƙasar Amerika ta haɗe.
Yawwa, kamar yadda Amerika take dunkule, yawwa. To irin wannan barazana, irin waɗannan tunani da yake shiga kan wasu daga cikin shugabannin ƙasashen Afirka na daga cikin abubuwan, especially ƙasashen da suke wato ainihin masu ƙaramin ƙarfi, gani suke za a dawo da su tamkar babu bayan sun yi gwagwarmaya sun kwaci wato ainihin 'yancinsu.
'Yancinsu.
To lalle wannan na daga cikin barazanar da take sawa shugabannin Afirka ba sa iya haɗa kai a lokaci guda. Tare da wannan kuma, abu da aka ce maka ya shafi shugabanni kuma ya shafi ƙasashen Afirka, dole akwai wato ainihin abin da ake kira external forces. Akwai wasu hanaye daga ƙasashen waje waɗanda suke da control akan wasu ƙasashen daga cikin ƙasashen Afirka.
Wato waɗansu ne a gefe ke jujjuya wasu abubuwa a ƙasashen Afirka.
ke jujjuya wasu al'amura, yawwa, waɗanda su waɗannan shugabannin ba su iya yanke hukunci na kai tsaye sai idan suna da wato ainihin shawara ko kuma wa'yancan sun ba da wata shawara da suke ganin cewa za a haifar da wata maslaha.
wato shawarar wa'yancan ta shigo ciki. To duba da wannan al'amari da ka shigo da shi, kana ganin cewa mulkin mallaka da aka yi a baya wanda ake tirsasa iyaye da kakanni domin yin abu kaza da kuma kaza, shin yanzu irinsa ne ya dawo amma su sun koma gida kenan suna ci gaba da yin sa?
Na'am. Yawwa, to ai abin da yake faruwa shine dama ai mulkin mallakan guda biyu aka yi. An yi na farko shine wanda kake faɗa, Bature ya tashi ya zo nan ya mulke mu, ya yi abin da ya gama ya tafi. Yanzu kuma suna mulkan nahiyar Afirka ne amma indirectly. Bi ma'ana su suke wato ta bayan gida.
Wato ta bayan gida.
Domin dalili shine babu yadda za a yi wani shugaba daga cikin shugabanni ya tashi zaɓe ko a ɗauke shi a sashi wani shugaban ƙasa a wata ƙasa ba tare da su waɗancan mutanen sun goyi bayansa ba. Su ko idan suka goyi bayansa, suna goyon bayansa ne akan wasu manufofi nasu.
Wato akwai wasu sharuɗa da za a gindaya masa da ƙa'idoji.
Akwai wasu sharuɗa da za a gindaya masa, yawwa. Duk lokacin da ka zo ka yanke wannan sharuɗan, to za su koma kuma suna yaƙanka sun da kayan ka karya musu waɗannan sharuɗan da suka gindaya maka. To kaga kenan zai wahala shugabannin Afirka, tunda waɗanda suke juya lamuransu ba guda ɗaya ba nahiya ɗaya bace ba. Wasu zaka ga Ingila ce take juya su, wasu Amerika ce take juya su, wasu ma wasu da ƙasashen Larabawa, wasu kuma wasu ƙasashen ne a cikin Afirkan suke juya wasu ƙasashen a cikin Afirka.
Suke juya su.
To kaga wannan yana nuna maka cewa ƙasar da take da mafi yawan tattalin arziki a nahiyar Afirka, to tana da waɗanda suke gaya mata ta ji.
Waɗanda take ƙaramar ƙasa ita ma tana da waɗanda suke gaya mata, don waɗannan ƙasashen da suke gaya mata ta ji su suke taimaka mata idan matsaloli suka taso.
Wanda kuma kila ba lallai ne masu gaya waccan babbar ƙasar ta ji da waccan ƙaramar suna da jituwa a tsakaninsu ba.
su zamanto suna da jituwa a tsakaninsu ba. To irin waɗannan matsaloli su ne matsaloli wanda ake fuskanta a ƙasashen duniya a yanzu, wanda kusan ba ma wai haɗin kan Afirka kaɗai ba, haɗin kan duniyan ma, iya ƙoƙarin da Majalisar Ɗinkin Duniya take ta ga cewa ta ɗinke duniya, to wannan bai faruwa sakamakon irin waɗannan matsalolin. To shi yasa kake ganin yau a ce Majalisar Ɗinkin Duniya tana tare da wannan ƙasar, gobe ba ta tare da wannan ƙasar, jibi ta yarda da wannan, gata ba ta yarda da wannan ba, an ɗora wannan takunkumi.
An kwance
yana da alaƙa da ra'ayoyin da suke zuwa daga bayan fage. Domin su sun barka ne da abin ka saka shi a kwano ana kana gani, kai kake juya kwanon, mutane suna maka tsawa, amma wanda yake saka ka juya shi kuma daban.
Shi kuma daban.
To wannan shine ummul aba'is na wato ainihin kawowa saɓani da kuma wato ainihin rashin haɗuwan kai a cikin shugabannin Afirka a wannan nahiya, wato take wanda take mai albarka, nahiya mai tattalin arziki, nahiya wacce take da tattalin noma da abubuwa da dama, inda shugabannin za su haɗa kai Albarkatun ƙasa da sauransu, inda a ce shugabannin ƙasan za su haɗa kai, da za a samu wato ainihin abubuwa masu dama.
Albarkatun ƙasa da sauransu. To idan muka duba za mu ga cewa nahiyar Afirka nahiya ce da ta ƙunshi ƙasashe da dama, kusan za mu iya cewa 55 zuwa da bakwai.
zuwa da 'yan kai.
To amma za ka ga cewa an ware wannan ita ce Afirka ta Yamma, wannan Afirka ta Gabas, wannan Afirka ta Tsakiya. Abu na farko ma kenan. Su waɗannan ƙasashe ne na Afirka ta Yamma misali, a iya ƙasashensu suna da wata ƙungiya wadda suke ƙarƙashinta.
ta daban
Ƙasashen da suke Afirka ta Tsakiya su ma suna da wata ƙungiya da suke ƙarƙashinta, wato ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Tsakiya.
Ta Tsakiya.
Ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Gabas ita ma daban. A karan farko an kasa nahiyar ƙasa guda uku. Duk da cewa ƙasashe ne masu cin gashin kansu, amma an kasa su guda uku. Rabuwar kai ta farko kenan. Abu na biyu shine bayan raba su da aka yi guda uku, kowace akwai iyaka tsakaninta da wata ƙasa. Wato akwai wani abin da kai da ke faruwa a nahiyar Afirka, wanda idan ɗan wata ƙasa zai shiga wata ƙasa, abin mamaki sai kaga irin abubuwan da ake sa masa na tsarabe-tsarabe, ila idan da wata nahiyar Turai ya tafi ba lallai ya biya irin waɗannan abubuwan ba. Kana ganin shugabanni suna da wata rawa da suke taka a wannan ɓangare?
Sosai kuwa, sosai kuwa, saboda ai idan ka duba ka gani, za ka ga yanzu yadda kai ka faɗi wannan magana cewa an karkasa nahiyar Afirka, ita kanta Afirka da ake nema ta dunkule guri guda, to a cikinta ma sai aka karkasa ta. Kuma wannan karkasawan da aka yi, idan ka kula za ka ga da East Africa, bi ma'ana gabacin Afirka, da kuma wato ainihin yammacin Afirka, haɗin gambizar su daban yake da irin na Central Africa. Dalili shine 'yan Central Africa, kowace a tsakiya, Afirka ta Tsakiya, kowace ƙasa tana iya amfani da kuɗin wata ƙasa a ƙasarta.
'Yan Afirka ta Tsakiya. Haka. Dan wacce ƙasa zai shigo wannan ƙasar da kuɗin ƙasarsa ba tare da wani taraddudi ba.
Yau kuma zai sayi abin da yake buƙata da wannan kuɗin da ya shigo da shi daga ƙasarsa.
Haka. Amma a Afirka ta Yamma,
Amma kuma Afirka ta Yamma sai ya zamanto cewa yawancin wato ainihin ƙasashen kowa da abin da ya riƙa na matsayin a matsayin kuɗi. Wanda yake Najeriya idan ya tashi ya tafi Ghana, dole sai ya nemi kuɗin can sannan ya tasarrufi, duk da cewa akwai boda, ana iya yin wani cinikayya da kuɗin ƙasar a can.
Ya canza.
Hakanan kuma idan ka tafi, amma ba wai dan ya zamanto cewa kuɗin da kake amfani da shi a Najeriya shi zaka yi amfani da shi a Ghana, ko kuma wanda yake amfani da shi a Ghana ya zo Najeriya amfani da nasa ba. Kaga ba zai yi ba, dole sai an nemi hanyar canji.
Wato sai an samu wata hanya ta canji. kuma Wanda kila wannan canjin ba zai karar da nahiyar Afirka da wani abu ba, sai wata ƙasa wadda take waje.
Yawwa, ta canji. face Daɗa ma kassara ta zai yi ma ya mai da ita baya. Abin da yasa nace maka shugabanni suna da rawan da za su taka wajen ɗinke wannan matsala shine idan da a ce shugabannin Afirka sun zauna an yi tunani, 'yan siyasan mu da 'yan boko waɗanda suke da fikira da hangen nesa, wanda kuma Allah ya azurta wannan nahiya da irin waɗannan mutanen, waɗanda wasu daga cikin namun ne Turawan suke shawara da su domin su tabbatar da nasu.
A nasu ɓangaren kenan.
A nasu ɓangaren.
Wato mu zo mu gyara namu mu haɗa kai da ku kuma mu je mu ɓata naku.
Ba zai gyaru ba. Yawwa, mu a'a, wai abin da ma ake nufi shine baturen ne shi da kansa zai gane cewa wannan mutumin daga nahiyar Afirka ke kuma yana da nagarta, don haka bari ya ɗauke shi ya amfana da ilimin da Allah ya bashi, Ya gyara nasa, kai kuma ya barka da naka, kai kuma baka je ka gyara naka ba.
Ya gyara nasa. Kai kuma a ɓata naka.
To idan da a ce irin waɗannan mutanen za a zauna a yi karatun ta nutsu, a waiwayi nahiyar Afirka, A duba matsalolin da suke damunta, irin matsaloli na rabuwar kai, wannan ɗan yammacin Afirka ne, wanda a yammacin Afirka yanzu misali kamar passport ɗin ECOWAS yana da alaƙa ne da yammacin Afirka.
Iya yammacin Afirka.
Iya yammacin Afirka. Wanda a yammacin Afirka Yawwa, kuma a yammacin Afirka aka zo aka dinga tarkiki da wasu ƙasashe kamar irin su Murtaniya.
Shine kaɗai za ka iya shiga kowace.
Yau su ce sun fita daga cikin yammacin Afirka, gobe su ce sun dawo, jibi su ce sun fita, gobe gata su ce sun dawo.
Sosai.
Haka nan kuma idan ka ɗauki ƙasashe irin wato ainihin a nahiyar Afirka, yanzu a Turai idan da misali mutum za a yi masa Schengen visa, biza da take shiga ko ina a ina a ƙasashen Europe. Ka shiga nan ƙasar, ka fita nan ƙasar, ka fita nan ƙasar, biza ce guda ɗaya.
Ba tare da ka canza wata ba.
Ba tare da ka canza wata ba, wanda kai ba dan nahiyar ba ne, kai kana nahiyar Afirka, amma an maka wannan bizar, Zaka iya shiga ko ina, saboda me?
An maka wannan biza.
Sun samu ittifaki a tsakanin su akan cewa duk mutumin da aka masa wannan bizar na yadda ya shiga ƙasa na, kuma kai ma ka yadda ya shiga ƙasar ka.
Wato akwai wata yarjejeniya da gaba ɗaya suka haɗu a kanta.
Yawwa, wanda wannan dalilin ya saka ake iya ƙoƙarin a ga cewa an wato ainihin bunƙasa tattalin arziki ta wannan hanyar, saboda duk wanda zai shigo hanya ce ta kasuwanci, yadda ya shigo min kai ma ya shiga maka. To amma mu yanzu a nahiyar Afirka sai ya zamanto duk mutumin da zai wata tafiya daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa a cikin nahiyar Afirka, mu sai muka zama tattalin arzikin mu kamar ruwa ne ake ɗibansa daga rijiya kuma a mai da shi cikinsa. Tunda yanzu ni idan zan tafi wata ƙasa a cikin nahiyar Afirka, ina buƙatar na je 'yan su na biya kuɗi a yi min biza.
Wato sai ka je ofishin jakadanci nasu.
Yawwa, jakadanci, ka ba da kuɗi sannan an maka biza.
Ka ba da kuɗi.
Wannan bizar da aka yi maka, kaga tax suke samu su waccan ƙasar. An karɓi tax daga gurin ɗan Afirka, an kai shi ƙasar da take cikin nahiyar Afirka.
Afirka.
To kaga shi yasa nace ma ana mai da ruwa ne mi? Ana mai da ruwa ne rijiya.
Rijiya.
To idan da a ce shugabannin za su karanta irin waɗannan matsalolin a cikin tattalin arziki, matsaloli ne waɗanda masana tattalin arziki suna magana a kansu. A kowane lokaci zaka ji suna magana akan cewa ya kamata a ce yanzu idan ka duba wasu ƙasashe, zaka samu cewa su sun yi ƙoƙari a iya level ɗinsu na ƙasarsu, sun yi controlling irin waɗannan matsalolin tattalin arziki.
Wato a matakan da suke sun yi ƙoƙari sarrafa.
Yawwa, a matakan da suke sun yi ƙoƙari sun sarrafa. Misali yanzu zaka je wata ƙasa a nahiyar Afirka ko kuma a wajen Afirka, zaka samu cewa wannan ƙasar ta yarda da cewa shi mutumin da yake ɗan ƙasa ne ko wanda yake ɗauke da fasfot ɗin ƙasan nan, akwai wani rangwame da wani sauƙi da wata rahama da wani sa'ida da yake samu da za a masa sakamakon kasancewarsa ɗan wannan ƙasar, wanda ya zo bakon haure ya shigo ba zai samu irin wannan rangwame ba, zai samu irin wannan sa'idar ba.
Da za a yi masa a cikin wannan ƙasa. Kamar yadda wancan da yake ɗan
Kamar yadda wancan ɗan ƙasa zai samu. Kamar misali a zo biyan kuɗin makaranta, a ce wannan idan ya biya kuɗin makaranta kashi 50, wannan kashi 100, wannan kuma kashi 25 zai biya, ko kuma a ce ma kashi 50 zai biya.
Wancan sai A matsayinsa na ɗan ƙasa.
Kaga a matsayinsa na ɗan ƙasa, kaga an masa rangwame, an rage masa. Inda a ce misali kamar an rungumi kuɗin shi ya bayar, ƙasar ta ɗau karɓa daga gurin ɗan ƙasar, sannan kuma ta gudanar da abu a cikin ƙasar, kaga dai har yanzu tattalin arziki babu inda zai je.
Haka. Wato kamar dai abin da aka faɗa a baya, an ɗebi ruwa a rijiya kuma an mayar da shi ciki.
kuma aka sake mayarwa cikinsa. To kaga yanzu amma misali idan da a ce wani wanda yake daga wata ƙasa yanzu, misali kamar Bature ya shigo Afirka, sai kaga yadda ake fifita shi ma ake masa rangwame a cikin abubuwa, ya kuma wanda yake ɗan ƙasar samun sauƙi.
To kana ganin a nahiyar Turai da suke rayuwarsu kuma suka samu wato ainihin yarjejeniya a tsakankaninsu, suke jin daɗin gudanar da rayuwarsu tsakanin wannan ƙasa da wannan ƙasa ba tare da jin ɗarɗar na neman shiga wata ƙasa ba. A nahiyar Afirka ma sun samu wani sake wanda sukan iya shigowa ba tare da wata matsala ba kuma su samu rangwame ƙila ma sama da ɗan Afirka.
Sosai kuwa, saboda ai mu a yadda muka riga muka saka a cikin zuciyarmu kuma tunaninmu ya koma, mu yan Afirka mun riga mun gama ɗaukan kanmu cewa mu masu talauci ne. Wato mun riga mun gama ɗaura kanmu cewa mu tattalin arzikinmu ya riga ya lalace.
Babu shi.
Babu shi. Don haka yanzu duk wani mutumin da zai shigo mana, ba za a tsaya a yi hangen wannan mutumin da zai shigo da me zai shigo ba. Kawai yanzu ƙoƙari ake da ya shigo don ya kawo wani abu na kuɗi.
Ya samu ya
Amma wani kuma kuɗin zai kawo maka, amma a cikin wannan kawowa kuɗin kuma akwai wasu dabaru na bunƙasa ƙasarsa da kuma talauta maka taka ƙasar.
Wato akwai lauje cikin naɗi, kamar yadda Bahaushe yake faɗa.
Akwai lauje a cikin naɗi, kamar yadda Bahaushe yake cewa. To kaga irin wannan kuma su ma kuma masana tattalin arziki galiban idan aka je za a karɓo bashi, akwai waɗanda suke hange su duba wannan bashin da za a karɓo, shin zai amfanar da al'ummar nahiyar da za a karɓa mata bashi ko ba zai amfanar ba?
kuwa?
To zaka ga dai masani ya fito a gidan talabijin ko a gidan rediyo, iyakacin kokarinsa kenan ya yi ta wannan, amma idan hukuma bata gamsu da bayanansa ba, to yaya za a yi?
Ba yadda za a yi.
To don haka shi yasa shi yasa ake buƙatan haɗin kan shugabanni.
Za a ta turka-turka ne daga ƙarshe kuma a karɓo.
Idan wani bai fahimta ba, wani zai fahimta.
Wani zai fahimta.
Idan nahiya ta yi zurfi wajen haɗin kai, kamar yanzu yadda ƙasashen wannan wato ainihin Turai, ƙasashen nahiyar Turai suke, sun riga sun yi ƙarfi wajen haɗin kai.
Turai.
Akwai wasu dokoki Da yarjejeniya da aka zuba masu yawan gaske waɗanda ba wata ƙasa da za ta saba wannan yarjejeniyar.
Wanda kuma duk suka haɗu a kai.
Amma su sun zauna sun yi tunani, kowace ƙasa ta kawo masana tattalin arziki, ta kawo masana tarihi, ta kawo masana bunƙasa shi tattalin arzikin a karin kansa. An yi baya, sun zauna sun duba mata wannan dokokin, an ga cewa idan ta shiga cikin wannan ittifakiyar, ta shiga cikin wannan yarjejeniyar, cewa tattalin arzikin ta haɓaka zai yi, ba kuma baya zai ba.
Ko ƙasa
Don haka sai su jona, sai su yadda, sai su shiga cikin wannan yarjejeniya.
To a nahiyar mu ta Afirka muna da shugabanni daban-daban da aka yi, waɗanda suka shuɗe da kuma waɗanda suke a yanzu haka. Kana ganin akwai wasu shugabanni waɗanda suka shuɗe ko waɗanda suke a yanzu haka waɗanda idan aka ɗauki wasu abubuwa daga cikin abubuwan da suka gudanar za a iya samun nasara, ko dai har yanzu akwai sauran rina aka ba?
Akwai su da yawa a nahiyar Afirka. Yanzu idan ka ɗauki misali, ka ɗauki shugaban ƙasar South Africa, Nelson Mandela, wanda kaga dai mutuwarsa bata ɗauki wani lokaci mai yawa ba. Yawa, to kaga Nelson Mandela ya nuna mana misali na abubuwa guda uku da yake tattare da shi. Abu na farko, Nelson Mandela yana da kishin al'ummarsa. Shi ba wani addini ne ya karantar da shi ba, amma yana da kishin al'ummarsa cewa wannan al'ummar tawa da Allah ya tayar da ni a cikinsu suna buƙatan kulawa ta, kuma suna buƙatan tun da Allah ya zaɓe ni ya kamata in yi abin da zan ɗaukaka ta.
Wanda kila hakan ne ya zama sanadiyar shigarsa kurkuku har aka yanke masa hukuncin kisa.
Yawwa, har aka kulle shi, har aka yanke masa hukuncin kusa, kuma ya samu ya fito, kuma ya zama shugaban ƙasa. Kuma a cikin kurkukun ma ya yi karatu. To kaga wannan gwagwarmaya ce ta irin wa'ancan mutanen waɗanda suka yanke alaƙa da wasu ƙasashe na Turai da suka gane cewa ba za su haifar musu da ya mai ido ba a wajen alaƙar da suka kulla da su. Ina fata mun fahimci wannan. To kaga wannan yana nuna maka cewa su irin su Nelson Mandela, ko kuma yanzu idan ka ɗauki shugaban ƙasar Burkina Faso, Thomas Sankara.
Thomas.
Thomas ɗin nan yana daga cikin waɗanda suke da ƙananan shekaru a nahiyar Afirka waɗanda suka yi shugabancin ƙasa. Amma Thomas Sankara har ya bar, har aka yi masa ku aka kashe shi, Thomas Sankara bai sake zuwa Faransa ba, bai sauka da jirgi a Faransa ba, saboda ya san a lokacin dokokin da ake bashi daga can dokoki ne waɗanda ba za su bunƙasa masa ƙasarsa ba, kuma ba za ta ciyar da su gaba, sai dai a dinga karɓan arzikinsu, kuma ana ba su dokoki daga waje suna karɓa.
Sai dai su kai ta ƙasa.
Kuma idan ka dawo na ƙasar Najeriya, zaka ga irin su Janar Murtala, kuma idan ka zo kan irin su Sani Abacha, zaka ga dai wa'annan Janar Sani Abacha, zaka ga duk wa'annan shugabanni ne waɗanda suka ɗauki wato ainihin wani manhaja na wato ainihin ƙoƙarin balle alaƙa tsakaninsu da wasu ƙasashe da kuma ƙoƙarin ƙasar ta bunƙasa ita alaƙarta da kanta ya zama ya haɓakar da ita.
Kanta.
A yayin da kai ka zama cewa kana tsaye da ƙasa ta zama tana tsaye da ƙafarta, to a wannan lokacin take da ikon ta yi yarjejeniya da kowa a duniya. A wannan lokacin take da ikon ta kira wannan ƙasar da wannan ƙasar da wannan ƙasar, domin ƙasar Afirka idan bata 'yantu ba, kowace ƙasa sai ta 'yantu a karin kanta, sannan za mu iya tabbatar da haɗin kai.
To kana ganin magana ta 'yanci har yanzu akwai sauran rana kenan?
Har yanzu da sauran rina aka ba, tunda har yanzu ana gaya wa shugabannin suna aiki. Ina fata mun fahimci wannan. Ai dole ne idan shugabannin ƙasashen Afirka ba su zama irin waɗancan na baya ba, ba su ba da misalin irin waɗancan na baya ba. Yau idan ka duba har yanzu dai magana da ake yi, idan ka duba dai yanzu kamar yadda tattalin arzikin Najeriya yau ake ta magana a kansa gabaki ɗaya, idan ka ɗauki mulkin da shugaba Buhari ya yi zuwa yanzu, shekara nawa ne? Duk maganar shekara 3 ake yi.
Da wani abu haka.
Amma idan ana maganar tattalin arziki sai ka ɗauka an kai shekara kusan 20 da wani abu ana mulkin. Ba don wani abu ba, kawai sanin makamar aiki ne da ƙoƙarin yadda za a yi a bunƙaso tattalin arzikin.
To idan muka kalli ita ƙasar ta Najeriya, kana ganin shugaba Muhammadu Buhari daga shekara ta 2015 zuwa yanzu akwai wata hoɓɓasa da ya yi na a jinjina masa, musamman ganin tattalin arzikin ya ƙara haɓaka?
So ai abin da ma zai nuna maka cewa tattalin arzikin yana ci gaba, wato duk mutumin da yake adawa da kai, idan ya faɗi magana akan ka, to dole a ɗauke ta.
To ina ganin kafin mu ci gaba za mu je hutun rabin lokaci, kana mu dawo da muka tsaya.
To insha Allah, eh.
Masu kallon mu da sauraron mu, kada dai ku manta kuna tare da tashar mu ta New Africa TV Hausa a cikin shirin mu na nahiyar mu a mako, inda muke tattaunawa akan matsalolin rashin haɗin kai ga shugabannin Afirka, durƙushewar tattalin arziki na wannan nahiya tamu. Za mu je hutun rabin lokaci, kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma, da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta kuma kada ku sha'afa, kuna tare da tashar mu ta New Africa TV Hausa a cikin shirinmu na nahiyar mu a mako, inda muke tattaunawa akan matsalolin rashin haɗin kai ga shugabannin Afirka da kuma matsalolin durƙushewar tattalin arziki a wannan nahiya tamu ta Afirka. Kada kuma ku manta, za ku iya shigowa kai tsaye cikin wannan shiri domin ba da taku gudunmawa ko tambaya ko kuma neman ƙarin bayani ta kan lambar waya kamar haka: 0024918444688. Zan sake maimaitawa: 0024918444688. Sai mun ji daga gare ku. Alhaji Alkasim Abdullahi Damagun, mun fara magana akan tattalin arziki, sai kuma muka tafi hutun rabin lokaci. Wannan nahiya tamu ta Afirka nahiya ce da ta tara ɗimbin tarin himilin arziki, tun daga kan abin da ya shafi tattalin arziki na ƙarƙashin ƙasa, kamar irin su zinare, azurfa, da abin da ya shafi man fetur Gas da dai sauransu.
azurfa, da abin da ya shafi da dai sauransu.
Idan muka koma harkar noma, ƙasar noma, ƙasashen Afirka babu inda ba ƙasashen noma. Babu wani abu da ake shuka shi ya fito a samu amfaninsa wanda ba a shuka shi a Afirka. Idan muka koma ɓangare na yanayi, Afirka tana da yanayi mai kyau wanda yake karɓar abubuwa waɗanda suke noma, wanda ko da ba Afirka ba za a iya fitar da su wasu ƙasashe domin a samu wato ainihin arziki. In muka yi waiwaye, wanda Hausa ke cewa adon tafiya, da yawa daga cikin ƙasashen Afirka kafin su samu man fetur, daga ciki akwai ƙasar ka ta Najeriya, abun da suke riƙe da kansu shine harkar noma da kuma kiwo, wanda a yau an wayi gari wannan harkar noman da kiwo ta durƙushe kuma ta koma baya saboda mai yiwuwa samun man fetur da aka yi. Kana ganin cewa ƙasashen Afirka idan suka koma suka ɗauko wancan tsohon wato ainihin lago nasu na noma da kiwo, suka kuma haɗa da abun da suka samu na zamani, wato fetur da kuma ainihin arzikin ƙasa na zinare da azurfa da sauransu, ya abun zai yiwu wajen haɗa su da ƙasashen da suke ganin sun yi musu rata?
lago nasu, To abinda idan ka ɗauki nahiyar Afirka a ɓangaren tattalin arziki kamar yadda ka faɗa, to shine yanzu misali aka ɗauka cewa noma shine wato ainihin tushen tattalin arzikin Afirka. Wanda kuma da shi suka dogara tun da daɗewa, kuma ana noma abubuwa da dama waɗanda su kansu Turawa da sauran ƙasashe gurinmu suke zuwa su nemi waɗannan abubuwan su tafi da su. Yanzu idan ka ɗauki ƙasar Malaysia, ƙasar Malaysia a kusan tare aka bamu incin kai da su. Duka kusan shekara guda aka yi wannan incin kan. Amma yanzu ƙasar Malaysia aka ɗauki iri na manja Na kwakwar manja aka kai ƙasar Malaysia. To yanzu production ɗin da ƙasar Malaysia take, iri aka bata daga Najeriya take amfani da shi. Abinda take fitarwa na manja a duniya yanzu ya fi wanda Najeriya take fitarwa.
A yanzu haka.
A yanzu haka.
Wanda kuma asali tushen
Wanda tushen abin irin daga ƙasar Najeriya aka ɗauka aka ba su a matsayin gasu su ma a ɗan agaza musu.
Wato kamar kana da kaza mai 'ya'ya kenan.
Yawwa, sai ka ɗauki iri ka ba wani. To kai naka kayan ka suka cinye ga baki ɗaya, shi kuma har nasa ya haɓaka, kuma yanzu ya sake ɗaukowa wani sabon irin ya baka kake nema. To kaga kenan irin kuma bayan mu ya kamata gwamnatoci yanzu, idan ka lura da wannan gwamnati da ake ciki ta Muhammadu Buhari, daga cikin abin da take yi shine ƙoƙarin tallafawa manoma ta hanyoyi na zamani yadda za su bunƙasa noma, kada ya zama cewa ƙasar ta dogara kwankwal akan man fetur, ta yadda shi man fetur din ya gagara wato ainihin kobarin din tattalin arzikin ƙasar gabaki ɗaya, wanda da noman aka yi man fetur din. Idan da a ce za a riƙe noman, arzikin noman yana nan kuma na man fetur din yana nan, to zaka ga cewa an samu wato ainihin haɓakar arzikin a lokaci guda.
To a yankinka na arewa, ko mu ce arewa gabaki ɗaya, shine yanki kusan mafi yawan al'umma a ƙasar Najeriya. Kasancewar in muka kalla Afirkan gabaki ɗaya, Najeriya ita ce ƙasa mafi yawan al'umma. A cikin Najeriya kuma yankin arewa shine yanki mafi yawan al'umma. Akwai matsaloli na zaman banza ga matasa, akwai matsaloli na rashin aikin yi. Kana ganin cewa idan aka koma harkar noma, waɗannan matsaloli na zaman banza da rashin aikin yi waɗanda suke kawo matsaloli na kawo gurguncewar tattalin arziki za su ragu?
Yanzu ai an ɗauki hanya. Ai maganar da nake gaya maka, duk mutumin da ya san Najeriya daga 2015 zuwa yanzu, a dai abin da ya shafi tattalin arziki na abin da ya shafi noma, an kasa kusan kashi 75 cikin 100 na al'ummar arewacin Najeriya yanzu suna ci ne daga abin da suke nomawa. Saboda kowa ya gane cewa ashe man fetur din idan ka dogara da shi, Allah zai iya jarraban ku tattalin arzikin man fetur din ya karye a duniya. Ya zama farashin man fetur ya karye, ƙasa ba za ta iya roƙa ba, kamar yadda ya karye a shekarar 2015 zuwa 2016, yana ɗan karuwa da kaɗan kaɗan. To kaga wannan karye wanda arzikin man fetur ya yi a duniya, ba kuma ba Najeriya ce kaɗai ba, al'amari ne da ya shafi duniya gabaki ɗaya. To amma kullum sai a dinga ɗauka ana cewa me, ana cewa ai Najeriya ba ta da tattalin arziki, wanda dama kowane lokaci idan aka samu tattalin arziki kamar na noma ya kai ku zuwa aka samu fetur, to wannan tattalin arzikin naku na noma wanda shine asasi ya kamata ya zauna a matsayinsa na plan B, ta yadda wata rana idan fetur ɗin ya samu matsala za ku dawo kan wannan abin da kuke yi, ba ku bar shi ba fa.
To kana ganin Za a irin abun nan da ake cewa gida biyu kenan maganin gobara.
dama ana yin sa. Maganin gobara kuma shine ma zaman lafiyar ai. Wasu sun riƙe kansu da noma, wasu sun riƙe kansu da man fetur ɗin. Ƙasar kuma tana ƙoƙari ita ma ta yi noman, ta sayi abubuwa na abinci daga gurin waɗanda suka noma don a sarrafar da su ta wasu hanyoyi.
Na'am, to shugaban ƙasar a shekarun baya, ko mu ce a kwanakin baya da suka gabata, ya yi ta kira akan al'umma su fito su rungumi harkar noma, wadda ita ce tushe na tattalin arzikin ƙasar ta Najeriya. In ban manta ba, wani mawaƙi na cewa noma tushen arziki, a yi noma yaƙin ci gaba daga arewacin Najeriya. Kana ganin 'yan arewacin na Najeriya sun amsa wannan kira na shugaban ƙasa?
Wallahi sun amsa kira, amma mu matsalar mu guda ɗaya shine galiban ana samun cikas a cikin shugabanni. A yayin da wani shugaba zai wato ainihin zo ya karɓi kuɗi wanda gwamnati za ta ba wa al'umma domin a raba musu a yi noma, to a fa a isowan wannan kuɗin da zai iso gurin talakawa, to daga nan ne ake samun cikas. Ina fatan ka fahimci wannan. Daga nan ake samun cikas. Kuɗin idan ba su yawa, shugaba ya zartar an fitar da kuɗi don a ba wa manoma, an sayi taki domin a raba.
Wato tallafin baya isa inda ake buƙatar ya je.
Wannan takin an zo ana raba shi ba a manoman ba, ana ba wasu mutane waɗanda su ba noman suke ba, kawai sun zo sun karɓi wannan takin ne saboda zai sa shi a kasuwa su sayar.
Kila kawai don saboda suna da uwa a gindin murhu.
Saboda suna da uwa a gindin murhu. Amma da abin ya koma ko harkar siyasa ko wani abu mai kaman wannan, da kamata ya yi irin ɓangaren abin da ya shafi noma da tattalin arziki, bai kamata siyasa ta dinga shigowa cikinsa ba. Saboda shi shugaban ƙasar Najeriya, duk da an zaɓe shi a ƙarƙashin jam'iyya ce ta APC, amma yanzu wanda yake duk wata jam'iyyar da yake yi a mafi muhimmancin al'amari dai, Allah zai tambayi shugaban ƙasa akan wannan shi, ko da a ce baya fatin da yake.
Na'am. To idan muka kalli nahiyar ta Afirka har wala yau, kamar ƙasar ka ta Najeriya da kuma ƙasashe kamar irin su Sudan, ƙasashe ne waɗanda suka shahara kuma suka bunƙasa wajen noman musamman gyaɗa, wanda har a cikin littafin nan na dictionary wanda ake kira da ƙamus, in ka buɗa za ka ga an rubuta ful Sudani misali. Kaga yana ɗaya daga cikin abubuwa wanda ƙasar Sudan, wanda ita ma Afirka ce, ta shahara da shi.
Ta shahara da shi na
A cikin kuɗin da ake kashewa a ƙasar ka ta Najeriya akwai 200 wanda in ka kalla akwai dalar gyaɗa a jiki, wanda a yau kila wannan dalar gyaɗar Waɗanda suka taso shekara 25 ko 27 zuwa yanzu ba lalle su santa ba in ba a wannan jikin kuɗi na 200 ba.
Su santa ba.
Waɗannan ƙasashe da suke a nahiyar mu ta Afirka, kana ganin idan suka koma kai tsaye gadan-gadan da kuma ƙarfinsu, suka tsaya tsayin daka a harkar noma, suka kuma taimake Kenya tsakaninsu, sannan suka haɗa kai a tsakanin shugabannin, ya kake ganin wato ainihin goban Afirka za ta kasance?
To wannan ai abu ne ma wanda yake zahiri, ai abu ne a sarari, tunda an ce dama suna tattalin arzikin kuma sun san da wannan din suka dogara, suka bari aka ce tattalin arzikin ya durƙushe. Kaga kenan abu ya fito sarari cewa barin abin da suka yi a baya shine abin da ya durƙusa da tattalin arzikin. To yanzu idan suka koma masa, ai tattalin arziki kawai dawowa zai yi. Ai kamar yadda ake faɗa, wannan wato ainihin matsala ce ta equation wanda za a tafo a ce maka ɗaya idan an haɗa da ɗaya zai baka biyu. Idan an ce maka ɗayan an haɗa da babu zai baka ɗaya ne.
Wato lissafi ne.
Lissafi ne kawai zallansa. Saboda haka tattalin arzikin ƙasa, idan mutane suna so tattalin arziki kada ya zama cewa mutane sun ba da rayuwarsu kashi 75 akan gwamnati, kashi 25 kawai suka ɗauka. A'a, ya kamata kai rayuwarka kashi 50 tana hannunka, kashi 50 tana hannun gwamnati. Wannan kashi 50 ɗin da gwamnati za ta maka, za ta ma ruwa, za ta ma titi, za ta ma kaza. Amma idan aka zo abin da zaka ci, ba gwamnati ce ka dogara da ita wajen abin da zaka ci ba, kai ma kana nomawa, kana ajiye abin da zaka ci.
Wato ba kowane abu ne za a ɗora wa nauyi akan gwamnati ba.
Yawa, ba kowane abu ba ne za a ɗaura wa gwamnati. Idan ka ce komai zaka ɗaura wa gwamnati, to gwamnati za ta zama mi? Gwamnati za ta zama kawai Aikin zai mata yawa.
Wato aikin zai mata yawa.
Shi kuma dama an ce wai dambu idan ya yawa an ce baya jin mai. Saboda haka kowa nema yake yi, kuma kowa yana da buƙata, kuma babu wanda baya da buƙatar. Don haka banda Allah tabaraka wa ta'ala babu wanda zai iya game mutane da komai da komai. Babu wanda za a ce wai ya cire wa wata ƙasa yunwa ko ya cire wa wata ƙasa talauci ko wani abu da sauransu. Kowace gwamnati za ta zo ta yi iya ƙoƙarinta, akwai ɓangaren da za ta ɗauke na talauci, amma ba wai ta kawar da talauci ga baki ɗaya a cikin al'umma ba. Babu ƙasar da babu talakawa a duniya. Duk arzikin ƙasa akwai wanda yake ci talaka ne, bai da komai, yana neman abin da zai ci Eh, kuma kowace ƙasa kaje akwai wanda yake roƙo, ɗan ƙasar kuma.
a cikin ƙasa. Saboda babu.
Saboda babu. To kaga kenan wannan yana nuna ma ashe abin da ake nema a gurin kowace gwamnati shine wannan gwamnatin ta zo ta kawar mana da talauci da yake cikin mu. Idan talaucin da yake cikin mu ya kai kashi 50, ta yi ƙoƙari ta kawar mana shi ya koma yanzu abin da ya rage na talaucin mu kashi 40 ne. Idan wata ta zo, ita ma ta cire mana kashi 30, ya zama saura kashi 10. In wata ta zo ta cire kashi da sannu a hankali Yawwa.
Wato da sannu a hankali har ya zamanto an kau da shi gabaki ɗaya.
To amma daga wannan lokacin da aka rasa system, idan aka rasa tsari, wannan shugaban ya zo ya bunƙasa tattalin arziki, ya tara wa ƙasa kuɗi, sai aka zo aka samu wani shugaba kuma shi kuma ɗan bindiga, idan ya zo kawai shi kuma sai dai a ɗebi kuɗin a wargaza su. To daga wannan lokacin kuma kullum ƙasashen Afirka shi yasa suke tafiya sukan kan gaba kwan baya.
Kwan
Kullum sai a yi gaba a yi baya, a yi gaba a yi baya.
Eh, to baka ganin cewa wancan jinginar da suke yi a jikin waɗancan ƙasashe da suke ba su umarni daga bayan gida shine yake ci gaba da samu su tarnaƙi da kuma da baibayi wanda yake hana su ci gaba?
Tarnaƙin da baibayin da wancan yake ba su baya wuce kashi 20 cikin 100.
To ina ganin kafin mu saka wannan da baibayi, mu tafi hutun rabin lokaci na biyu, kana in mun dawo sai mu ɗora.
To insha Allah.
Masu kallon mu, kada dai ku manta muna cikin shirinmu na wato ainihin nahiyar mu a mako, inda muke tattaunawa akan matsaloli na rashin haɗin kan shugabannin Afirka da kuma matsalolin tattalin arziki. Za mu je hutun rabin lokaci, sai mun dawo.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo muku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirinmu na nahiyar mu a mako, inda muke tattaunawa akan matsalolin rashin haɗin kai tsakanin shugabanninmu na nahiyar Afirka. Haka kuma shirin yana tattaunawa akan matsaloli da suke kawo wa wato ainihin tarnaƙi da kuma da baibayi akan tattalin arzikin wannan nahiya tamu mai albarka, inda muke tattaunawa da babban bakon namu Alhaji Alkasim Abdullahi Damagun daga jihar Yoben, tarayyar Najeriya. Muna maka barka da zuwa a karo na biyu cikin wannan shiri mai albarka.
Insha Allah na.
To, a ɗazu kafin mu tafi hutun rabin lokaci muna magana akan matsaloli da suke kawo wato ainihin da baibayi da kuma tarnaƙi akan tattalin arzikin na nahiyar Afirka, har muka yi tunanin ko ci gaba da jingina da shugabannin nahiyar Afirka suke yi da wato ainihin ƙasashen Turawa ko kuma a'a ƙasashen da suka raine su ne ke kawo wannan matsala.
Wato kamar yadda na gaya maka cewa tarnaƙin da ƙasashen Turawan suke kawowa ko kuma jinginar da suka yi da wayannan ƙasashen kwata-kwata baya wuce kashi 20 cikin 100. Dalili shine su wa'ancan ƙasashen sun yi ƙoƙari sun bunƙasa tattalin arzikinsu. Sun yi ƙoƙari sun inganta nasu, kuma su ba su yarda da handama da babakere ba. Wanda mu kuma a nahiyar Afirka yau kusan shugabanninmu idan ka duba za ka ga galiban 'yan handama ne da babakere. Ɗaɗɗaya ne daga cikin shugabannin waɗanda suka fito suke nuna a zahiri suna yakan cin hanci da rashawa, ba su yarda da duk wani rashin gaskiya ba.
Amma su a karan kansu.
A karan kansu za ka samu cewa wasu a zahiri suna yi wa mutane barazana. Wani sai ya fito kamar wani dodon gona, shi a karin kansa yana kama mutane yana kullewa, tare da wannan kuma shi kuma a bayan gida yana ɗebe kuɗin al'umma yana ajiyewa.
Wato ku ba za ku ci ba, ni ba
Yau ku ba za ku, a'a, ku ba ku hana ku zai yi, ya sa muku katanga ƙarfe tsakaninku da tattalin arzikin ƙasa, sannan shi kuma ya shiga ya ɓuya ya ɗebi arzikin ƙasa ya halaka shi. To kaga idan ba a samu shugabanni waɗanda suke masu kishin nahiyar ba, waɗanda su ba abin da yake gaban su ba kenan su zama sun wawuri kuɗin al'umma sun kai ƙasashen waje sun ajiye, kuma kuɗin da za a ɗiba daga ƙasar sannan kuma za a tafi da shi ƙasashen wajen ajiye a ajiye.
Abun mamakin dama
inda abin da zai baka mamaki shine da su mutanen ƙasashen waje da suke cewa suna yakan cin hanci da rashawa, idan mutum ya ɗebo kuɗin cin hanci da rashawa ya kawo ƙasar
In ya kai musu kuma ba sa cewa a dawo da shi, ko ba su kama shi su ce dalilin me yasa ka samu wannan kuɗi.
Yawwa, da sai ka dawo da shi ma ka ce masa to ka koma ƙasar ka, ka je kai mana a kawo mana dalilin tara wannan kuɗi naka. Tunda dai galiban shugabanninmu dai kaga yadda suke. To amma a zahiri sai ya zamanto cewa baka da wani abin da zaka iya. Komai aka yi shugabanni su suke janyo mana. Galiban wasu shugabannin haka suke, sai dai 'yan handama ne da babakere. Ba a yi ƙoƙari a ga cewa an tabbatar da tattalin arzikin ƙasa, an tsayar da adalci a cikin ƙasar. Duk wanda ya yi barna a kama a yanke masa hukunci ta barnarsa, iya gurgudan barnarsa za a yanke masa hukunci. Idan aka bi dokokin ƙasa akwai hanyoyi da za a ɗauki mataki akan duk waɗannan matsaloli da suke. Amma da yanzu ƙasar da take yaƙi da cin hanci da rashawa ita ce ƙasar da aka fi adawa da ita, ba ma a nahiyar Afirka ba, a duniya. Ka san dalili? Saboda ai yanzu cin hanci da rashawa ya zama shine kamar wani abu na halal. Yanzu wato adalcin da kuma hana cin hanci da rashawa shine abin da ya zama abin kushewa da abin ki a cikin al'umma.
Na'am. To Alhaji Alkasim, kana ganin rashin bin dokoki na ƙasa da kuma rashin sanya dokokin da za su razanar akan waɗanda suka yi wa ƙasa handama da babakere ko kuma kawo cin hanci da karɓar rashawa yana daga cikin abin da yake ƙara durƙusa da tattalin arziki
Sosai kuwa, saboda idan babu doka kuma babu misali, wanda ya ɗauki ₦10 Idan aka ce an kama shi, aka dinga gani ana inda inda a kansa, ba a yanke masa wani hukunci ba kuma ba a ɗauki wani mataki ba, wani zai zo ɗauki 20 ko 50 ya ce dinga an kama ma ba gashi ba, duk abin da ake ciki, shi wannan ya saci 10, ana rigima da shi akai har yanzu bai wannan ba, to ni ba sai in saci 50 ban aka zo rigimar na kashe 20 a cikin riƙe 30. Ai shine magana Calculation.
da abin da za a yi.
Amma idan ya zamanto cewa an gane idan matsalan nan ta tabbata cewa ka aikata wannan laifi, akwai za a tsaida doka da hukuma a kanka. To wannan fa zai wato ainihin haɓaka me? Wannan zai haɓaka tattalin wato ainihin arzikin, dan zai hana sata, zai hana handama, zai hana babakere. Al'ummar ƙasa za su samu alal aƙalli kashi 80 cikin 100 na arzikinsu yana amfani a kansu. Amma sai ka samu ƙasa a Afirka gabaki ɗaya ana cire arziki kashi 100, sai ka samu da ƙyar al'ummar suke amfana da kashi 20 cikin 100. Sauran kashi ya tafi gurin masu masu iko a ƙasa.
80 ya tafi wajen hannu Na'am. To a wasu lokutan, Alhaji Alkasim, zaka ga cewa an samu wasu sun yi handama da babakere, sun yi rubda ciki akan dukiyar al'umma ta ƙasa, har ta kai ga cewa gwamnati na neman su ruwa a jallo, sun tsere sun bar wannan ƙasa, sun yi gudun hijira. To sai a zo lokacin zaɓe ko wani abu makamancin haka, a samu canjin gwamnati. Sabuwar gwamnati sai ta ce ta yafe wa waɗannan mutane dukkanin abun da suka yi, ta yafe musu. Ƙarshe ma sai a dawo da su ƙasar, a ɗauki wasu mukamai a ba su. Shin kana ganin irin wannan yafiya za ta kawo wa ƙasa alkhairi ne ko kuma akasin haka?
To irin wannan yafiya din ban sani ba, wala Allah wasu shugabannin sukan yi irin wannan yafiya ne idan ya zamanto cewa abin ya faɗa akan yadda ya zo musu cewa a matsayin zargi ne, ba wai ya tabbata cewa wannan ya yi laifi ba. Akwai wanda shi abin da ya sa ya gudu, yana ganin kafin bincike kama shi da za a yi da kaskantar da shi da za a ce an saka shi a gidan kurkuku shine abin da zuciyarsa ba za ta iya jurewa ba.
Ila a matsayin
Amma wani inda yawwa, amma idan da za a biyo ka'idoji, za a biyo hanyoyi ne yadda aka yi wannan kuɗin suka fita, tana iya yiwuwa ya zama shugaban da yake sama da shi ma shine mai laifi, ba ma shi a karin kansa ba. To tana iya yiwuwa irin wannan idan an saka wani a cikin irin wannan situation din, aka zo aka gane da ƙarshe ba laifinsa ba ne, ba laifi ba ne ba, shugaba ko kuma wasu mukarraban shugaba su ba da shawara cewa a dawo da shi tunda yana da wata khibra da wani ilimi da yake yi na aiki da shi, idan zai yi adalcin sai a zo a saka shi a cikin system kuma a ci gaba da tafiya da shi.
Wani lokaci akan samu irin waɗannan da yawa, a yafe waɗannan, a kuma yafe waɗancan, sannan waɗancan ma a kuma yafe musu.
To ai ya zama kenan babu yanke hukunci.
To idan hakan ta yawa.
To matsalar da ta dawo kenan. Dama ai abin da muka ce a tsaye da doka da oda akan duk wanda ya yi laifi. Ai yanzu babu wani abin da abubuwa guda biyu a cikin mulkin shugaba Buhari nan ya tabbatar mana da cewa duk mutumin da bai tsaye da doka da oda ba, babu wani abu da za a iya hanawa a cire shi. Tunda yanzu kaga dai ministan kuɗi akan scandal na NYSC certificate ta rubuta resignation, ta haƙura.
Na'am. Kana ganin wannan wata nasara ce gagaruma kenan da
Nasara ce gagaruma, tunda abu ne ya fito da rashin gaskiya. Maimakon ta zauna har a zo a yanke mata hukunci da sauransu, sun ba ta shawara. Kuma shugaban kasa tunda an kawo mai resignation kuma ya yi endorsing, ya yadda cewa ta yi resigning, ta yi murabus, ta bar aikinta, kuma har an maye gurbinta da wata wadda za ta maye gurbinta. To kaga wannan yana nuna cewa duk wani abu na rashin gaskiya idan ya shigo gwamnatin nan, in dai har ya bayyana, to ana ɗaukar mataki a kansa. Haka nan kuma tsohon sakataren gwamnati na ƙasa, wanda shi ma an san rigima da ta faru a kansa, aka naɗa kwamiti da mataimakin shugaban ƙasa da sauransu, aka zo aka tabbatar da abin da ya tabbata, aka jingine shi gefe guda, aka ɗauko wani aka sa ya ci gaba da aiki.
To kana ganin sauran ƙasashen Afirka idan suka ɗoɗana daga ƙasar ka ta Najeriya irin wannan abubuwa da suka fara gudana, waɗanda kake ganin cewa canji ne kuma canjin wanda zai ciyar da ƙasar gaba ne, kana ganin za a haifar da wani tsami ido a ƙasar
Sosai kuwa, a nahiyar Afirka. To ai dama abin da ake nema kenan. Shi yasa na gaya maka na cewa kowace ƙasa sai ta yi ƙoƙarin yanta kanta. Tana yanta kanta, ita take hukunci da kanta, tana bin dokoki da bin tsare-tsare na alƙalanci da kuma shawarwari da waɗanda suke ma'abota sanin tattalin arziki. Ba don wani abu ba, saboda su waɗannan ma'abota sanin tattalin arziki su za su gaya musu loga, su za su gaya musu dabaru. Ba dole ba ne wai shugaba ya zama shi da kansa ya san tattalin arziki. Dole ne ya zama akwai waɗanda wannan fannin su ne, aikin su ne, kuma dole a neme su, kuma dole su zo su ba da shawara.
Wani daga cikin wato shugabannin nahiyar Turai ya faɗa a kwanakin baya cewa shugabannin nahiyar Afirka ba abin da suka sani daga mata sai cin abinci. Kana ganin wannan magana da ta yi musu ciwo, za su ci gaba da yi waɗancan biyayya ko wani abu makamancin haka? Bugu da ƙari, akwai lokacin da ya ce nahiyar Afirka ga baki ɗayansu suna buƙatar sai an sake musu mulkin mallaka domin ba su yi hankali ba. Duka wannan wasu suka ne zuwa ga Shugabanni, domin su ne na farko a nahiyar ta Afirka idan aka fara lissafi. Kana ganin idan suka yi kallo na tsanaki ga waɗannan maganganu da ake jefo musu, ya kamata su ci gaba da biyayya da ƙasa da kai da kuma wato ainihin bin umarni na waɗancan shugabanni na nahiyar Turai?
To, abubuwa ne fa guda biyu. Yanzu wannan abun ba wai su ma shugabannin ba, mu kanmu 'yan nahiyar Afirka idan aka gaya wa shugabanninmu waɗannan maganganu, ai an kaskantar da mu. A ce wai shugaban ka shi banda mata da abinci bai san komai ba. Saboda haka duk wani tsarin mulki, duk wani harkar ciyar da ilimi gaba, duk wani harkar ciyar da al'umma gaba, yana ana nuna maka shugabanka bai iya ba. Me yasa shugabanmu ba wai
Kamar dai dabbobi kenan, tunda su ne ba abin da suka sani.
Shugabanninmu ba wai ba su iya ba ne ba. Shugabanninmu san rai ne ya hana su su yi implementing abin da suka sani. Aiki da abin da suka sani a ƙasa, abin da ya hana su su yi shine san rai. Kowane shugaba yana so idan ya samu ya yi handama da babakere, in ya ɗiba kuma idan zai tafi ya kawo wanda ransa yake so ya saka.
Wanda in ya ce ya yi zai yi.
To yanzu in ka duba matsalar Mozambique na Robert Mugabe, wanda kai kana so ka tafi daga mulki ka tsufa, sannan kuma kana ƙoƙari kai ka kawo matarka ka maye a gurin. To kaga wannan ai san rai ne.
Bayan kuma shekaru masu yawa da aka ɗebe akan mulkin.
Ba dole wani shugaba a Turai idan ya ga irin wannan abin ana yi mana mu 'yan Afirka kuma muna haƙuri mun bari. Babu wanda ya san incinsa, babu wanda ya san hanyar, ba masu fitowa su yi magana.
Na'am. To kamar
Kowane shugaba zai yanke hukuncin da ya ga dama kuma dole a bi shi.
Alhaji Alkasim, Ta wace hanya kake ganin ya kamata misali na ƙasa-ƙasa ko kuma can ƙasa za su iya bayyana ra'ayinsu ga gwamnati ba tare da sun yi wato ainihin tashin hankali ko fashe-fashe ko ƙone-ƙone ba?
Hanyoyi suna da dama, especially yanzu da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara gashi na yanzu akwai hanyoyi na social media wanda abu kaɗan ne zaka rubuta ka yaɗa, zaka ga cewa al'umma a duniya sun ɗauka. Amma ni abin da nake faɗa shine batun gyara shugabanni kai tsaye, wato abun mataki-mataki ne. Kuma a matasanmu su yi karatu, saboda dama ana cewa wai yara Manyan gobe.
manyan gobe.
Su sa wannan kishin nahiyar a zuciyarsu, su ɗauki matakai na tsari na ilimantar da kawunansu yadda za a ciyar da nahiyar gaba. Wa'annan wa'anda suke kan karagar mulki, idan ka ba su nan da wasu 'yan shekara 20, wasu ne za su maye gurbinsu A cikin mulkin.
gurbin su ba su ba.
Wani ma yana da rai ɗin amma kuma ba zai iya ma kataɓus ba.
Ƙila tsufa ko wani abu
Kila tsufa ko rashin lafiya ko wani abu ya zaunar da mutum, ba zai ma iya yin wannan ba. Amma matasa da suke tasowa yanzu, ƙarshen ta wato ainihin karagar mulki za ta koma hannunsu, su za su zama suna da ragamar ƙasa. Idan ya zama suna da wannan manufar kuma sun yi karatu, sun san hanyoyi da logogi da za a ciyar da nahiyar gaba, to a nan ne kuma zaka ga cewa al'umma ta ci gaba.
Idan na fahimce ka.
Amma dole sai sun kawar da lalaci, an kawar da zaman banza, an kawar da wato ainihin hira da kawai surutai na matasa. Sai ka zo ka samu matasa 20 suna zaune wai suna zaman majalisa.
A maimakon zaman majalisa, wani irin zama ya kamata a yi?
A maimakon zaman majalisa, Yawa, abin da ya kamata su yi shine a yi zama na neman ilimi da kuma neman hanyoyi da dabaru da za a ciyar da al'umma gaba. Wallahi za ka yi mamakin wasu matasa, especially a nahiyar mu a nahiyar Afirka, ko kuma in ce ma a ƙasar Najeriya misali. Za ka samu wani matashi shi kaɗai fa yanzu yana gwagwarmaya, ya je ya dan karɓi albashinsa, a cikin albashinsa zai sai exercise book da pencil da waye da biro, ya dinga zuwa makarantun gwamnati yana rabawa 'ya'yan waɗanda an san cewa su ba su da ma abin da naira 15 ɗin da za a sai takardar ma a gidan babu.
Yana rabawa yara.
To shi zai dinga ɗauka a cikin albashinsa yana zuwa yana saya, yana zuwa yana raba a makarantar gwamnati. To irin waɗannan mutanen, irin waɗannan mutane masu manufa, masu hangen nesa, masu kishin al'umma su, ran da Allah ya kaddara cewa waɗannan mutanen suka zama su ne shugabanni, to lalle fa matasa a Afirka da kuma al'ummar Afirka za su ɗanɗani zaƙin cewa wato ainihin ga irin mulkin da ake ciki.
Na'am, to in na fahimci a Alhaji Alkasim, shi ci gaban nahiyar Afirka da kuma kawo gyara gami da wato ainihin ɗora nahiyar ko kuma dawo da ita kan hanya madaidaiciya ya kusan rataya ne akan wuyan matasa. Haka ne?
Sosai kuwa, saboda ai su ne manyan gobe. Yanzu duk waɗanda suke tafiya haka, wannan yanzu mulkin nan gwamnatin Muhammadu Buhari, idan ka duba zaka ga cewa shi shugaban ƙasa mai girma, zaka ga cewa ai yayi ƙoƙari an yi co-opting din matasa ta ɓangare da dama. Haka nan kuma yanzu zaka samu gwamnonin ma su ma sun gane cewa lalle fa dole tafiyar sai an yi ta da matasa, don idan babu matasa to abun ba zai yi nagarta ba.
A kwanakin baya majalisun ƙasar sun amince da dokokin rage shekarun waɗanda za su iya neman wasu mukamai, kamar tun daga kan gwamna da ɗan majalisar jiha, tarayya da kuma wato ainihin shi karan kansa ma shugaban ƙasa. Kana ganin hakan shi ma wani abu ne wanda zai kawo ci gaba?
Shi ma wani abu ne wanda zai kawo ci gaba, saboda ai dama asali abubuwan da ake tafiya da su kashi biyu ne. Ana tafiya ne da khibra, wato abin da ake kira experience ko kuma ake kira tajriba a Hausa.
Wato ƙwarewa da gogayya.
Kwarewa da kuma sanin abin an jima da gogayya, an jima ana yi. To kaga wannan Bai da alaka da shekaru. In ma yana da alaka da shekaru, shine wanda ya fika shekaru da dole zai fika gogewa a harka. In ya riga ka zuwa guri, dole zai har fika gogewa a wannan harkar. To amma shi kuma matashi, wani lokaci ƙarfin jiki da kazar-kazar da kuma ƙarfin zuciya na iya yanke wasu hukunce-hukunce.
Na'am, da kuma tunkara kai
da kuma tunkara kai tsaye na wanda aka wala Allah wani yana ganin shekaru sun dan ja, yana dan bin mutane a hankali, ana bin su a lalama da sauransu. To idan aka samu wani matashi mai dan zafin kai, to a wani lokaci ba zai bi mutane a cikin lalama ba, dole za a yanke doka kuma mutane a sa doka da oda, kuma dole a bi wannan doka da oda din.
Wato dai akwai abubuwan da bai kamata a dinga sanyi-sanyi a kansu ba kenan.
Yawwa, akwai abubuwan da bai kamata a dinga sanye-sanye a kansu ba. Ya kamata ɓangaren alkalanci, idan aka kawo musu mutum gashi yayi kaza, a yi maza maza a yi bincike, abin da ya kama na hukunci kawai a yanke masa hukunci.
Sau da yawa akwai irin wannan matsaloli da suke faruwa, musamman a nahiyar mu ta Afirka. Kaga shari'a ta ɗauki shekaru 10 ana ta yin ta, shekara 5. Wani lokaci akan iya yin shari'a da wanda ya samu nasarar shiga cikin majalisa ta tarayya ko ta jiha domin wakiltar al'umma. Ila ya shiga cikin wannan majalisa ne ba ta hanyar da ta kamata ba, ta hanyar magudi ko takardu na ƙarya da sauransu. Amma idan aka shiga kotu domin yin shari'a da tsage gaskiya, sai a ɗebi shi har sai ya gama wannan wato ainihin zangon nasa na majalisa ba tare da an gama wannan shari'a ba. Daga baya sai kaga an dawo wani ihu bayan hari, ana cewa ai ga kaza da kaza da ya faru, ba shi ya cancanci ya je ba, wani ne ya cancanci ya je. Kana ganin kawo matasa cikin irin wannan al'amari waɗanda za su dinga saurin bincike da kuma gaggawar yanke hukunci ba tare da ya ɗauki dogon lokaci ba, shi ma zai ba da tasa rawar?
Eh, lalle wannan, amma kuma ya zama tufa cewa matasan nan da ake magana akan su masu ƙwarewa ne akan wannan fannin. Saboda wani lokaci wani jinkiri ba wai ba a san yanke hukunci ba ne ba. Ana tsoron yanke hukunci ne akan kuskure, kada a zo a yi kitso akan kwarkwata. Kaga kenan ya zama an yanke hukunci, kuma za a sake dawowa a sake yanke hukunci, kuma a ce kotu ta yi amai, amma kuma ta sake me? Ta sake lashe shi.
Kamar irin abin da ya faru a wannan shekarun da aka yi zaɓen MK Abiola. An soke zaɓe.
Sannan
daga baya kuma aka zo aka ce shi ya ci.
An yi haji ya ci.
Bayan ma ya rasu.
To bayan ma ya rasu. To kaga zancen bayanin cewa mutum ana shari'a da kai har ka mutu ma sannan aka yanke hukunci, to yaushe za a yanke maka hukunci? Ina amfanin baɗi bare, in ji Bahaushe.
Babu.
To kaga saboda haka to ya kamata a ce matasa sun yi karatun ta nutsu, sun duba hanyoyi da dabaru da za a ciyar da al'umma gaba. A level ɗinmu mu fara. Dama ai canjin da kake neman ya fara daga kanka.
Wato a wannan mataki da ake kai za a fara kenan.
A wannan mataki da ake kai shi za a fara. Kowane mataki kake kai a nan zaka fara shi. Idan mutum yana wani guri matsugunninsa yana zaune, to ba zai tashi rana ɗaya ya ce wai shi yake so ya gyara shugaban ƙasa ba, domin matsayinka bai kai na gyara shugaban ƙasa a wannan lokacin ba. Daga shi yasa sai kaga mutum ya yi rubutu a Facebook. Idan ka zo ka zauna ka duba rubutunsa a Facebook, za ka gaban da zagi da cin mutuncin shugaban ƙasan bai wani aiki ba. Wanda kai abin da ake nema idan ka gama shugaban kasanka yanzu, misali gwamnati ne aka ga cewa ta kasa, ba ta iya ba wa mutane takardu, yara takardu a makaranta, ko ba iya ba su littafai wanda za su yi karatu. Da ni da kai da shi idan muka haɗu sai mu ce to iya makarantar garinmu mu za mu dinga haɗa tattalin arzikin da za mu dinga sayan littafai muna ba waɗannan yaran, tun da yanzu gwamnati ta kasa.
Na'am. Wato ba sai mun zo muna zagi
Ba sai mun zo muna zagi muna cin mutunci ba. Ran da gwamnati ta ga cewa kai kana yi, ita ma za ta tunanin cewa to me yasa yanzu mutane ne suke wannan abun ba mu ba, wanda mu ne ya kamata mu yi. Abubuwan suna nan, kuma tattalin arziki kowa ya sani cewa Allah ya azurta nahiyar Afirka da tattalin arziki mai yawa, wanda ya kamata a ce jin daɗi da walwala da abubuwa na more rayuwa a nahiyar Afirka yanzu ya kamata a ce ya bunƙasa. Amma sai ka samu wata ƙasa a nahiyar Afirka sai a yi sati ba wuta a garin.
Wutar lantarki.
Wutar lantarki babu shi, ruwan sha babu shi, mutane suna ƙauyuka, ruwan wutar bata je musu ba balle ruwan ya je musu.
Wahala ta ko ta ina.
Wahala ta ko ina. To irin wannan shi ke kawowa kaga matasa zuciyarsu ta kekeshe, ba su da tausayi, ba su da rahama akan kowa, tunda su ba a nuna musu tausayi da rahama da tausayawa ba.
Na'am. To so da yawa wasu zaka ga suna tunanin cewa ni a matsayina na wane ina son kawo canji da kuma gyara a cikin al'ummata, amma dole sai na kai matsayi kaza, dole sai na kai mataki kaza, dole sai na mallaki kuɗi kaza. Shin kana ganin dole sai na zama wato ainihin ɗan majalisa sannan zan iya kawo gyara?
A mu abin da muke ɗauka
ko sai na zama wani miloniya sannan zan kawo gyara?
A mu abin da muke ɗauka shine abin da Bahaushe yake cewa wai juma'a mai kyau Laraba ake gane ta.
tun daga
Kawai idan mutum yana niyya zai taimaka wa al'ummarsa, to tun baka da komai, wanda yake da ₦10 yake iya ba da 5 a ciki, to shine muka san cewa idan yana da miliyan 10 zai iya ba da miliyan 5. Amma mutumin da yake da ₦10 ya dunkule abinsa ya sa aljihu ya hana kowa, yana da ₦1000 ya dunkule abinsa ya sa aljihu ya ce sai ya jira ya zama dan majalisa. To lokacin da ka zama dan majalisan, wa yake da tabbas akan ka zaka iya yi?
Wato da ɗan ƙaramin matakin ka da shi zaka fara.
Yawwa, ai da ƙaramin niyya Ƙaramin niyya ita take girma. Wanda yake iya ɗaukan 1,000, yana da 5,000, ya ɗauki 1,000 ya taimaka wa al'ummarsa da shi ta ɓangaren tattalin arziki ko ta ɓangaren wani abu da sauransu, wanda zai taimaka al'umma, al'umma su samu abin more rayuwa. Yanzu zaka samu fa mutanen mu, wallahi zaka samu mutumin Afirka, gwamnati za ta zo ta yi musu borehole. Wannan borehole din shi ke ba su ruwan sha da komai. Sannan za a zo a yi magana a ce ga borehole nan, gwamnati ta ba su, a ce borehole ɗin nan ya ɓaci, an dinga rubuta takardu, sai an yi shekara ba a gyara wannan borehole ɗin ba, kuma suna zaune ba ruwa.
Ba tare da an haɗa wasu 'yan kuɗi kaɗan kaɗan ba.
Wanda idan suka haɗa kansu suka haɗa kaɗan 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 kaɗan, za su tada wannan borehole Wanda zai gyara shi.
Zai tashi mai yawa wanda zai gyara. Masha Allah.
To kaga irin wannan fikirori babu su, saboda haka shi yasa sai al'amura suka taɓarɓare mana.
ina Alhaji Alƙasim, gashi mun kwararo, gashi kuma lokaci ya yi mana halinsa.
Na'am.
Godiya ta musamman a gare ka da lokaci da ka bamu da kuma waɗannan kalamai masu muhimmanci, da fatan al'umma sun ji kuma za su amfana. Muna godiya sosai matuƙa ga
To Allah ya albarka, Allah kuma ya taimaki nahiyar Afirka da kuma dukkan al'umma gabaki ɗaya.
Masha Allah.
Allah ya haɓaka arzikinmu ya kuma sanya mu cikin masu yi masa biyayya.
Muna godiya a karo na biyu.
Assalamu alaikum.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, kun ji dai yadda shirin namu ya kaya a wannan rana, inda muka tattauna akan matsaloli na rashin haɗin kai a tsakanin shugabannin Afirka da kuma wato ainihin tarnaƙi da tattalin arzikin na nahiyar Afirka yake fuskanta, inda muka tattauna da Alhaji Alkasim Abdullahi Damagun daga jihar Yoben, tarayyar Najeriya. Ku kasance tare da mu a mako mai zuwa domin jin wani shirin wanda za mu kawo muku mai wato ainihin faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Ni ne naku Abdulaziz Rabiu Jika Liman da na shirye shirin kuma na jagoranta. Ku ci gaba da kasancewa tare da tashar mu ta New Africa TV Hausa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai wani mako.